Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa mutum 9 na mutuwa kowace sa'a sakamakon malaria a Najeriya, a cewar ministan lafiya Osagie Ehanire. Haka kuma jama'a sun ƙona motar kwastam da ta kashe mutane a Jibiya. Za kuma ku ji cewa jam'iyyar PDP ta ce abin damuwa ne a ce 'yan bindiga sun an tafi jihar shugaban ƙasa. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ba Amurkiya ta kai ƙarar Yarima Andrew na Birtaniya kan cin zarafinta. Bangaren labarin wasanni kuma na ɗauke da rahoton da ke cewa Barcelona ta naɗa Busquets a matsayin sabon kyaftin ɗinta. Dokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Ƙididdiga ta bayyana cewa cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria tana haddasa mutuwar mutane 9 a kowace sa'a a Najeriya. Ministan kiwon lafiya Osagie Ehanire ne bayyana hakan sa'ad da wata tawagar ma'aikatarsa tare da ta hukumar kula da lafiyar iyali wato Society for Family Health suka kai ziyarar ban girma ga mataimakiyar gwamnan jihar Ogun a wani gangamin haɗin gwiwa na yaƙi da cutar malaria. Ministan ya bayyana damuwa da yadda cutar ta malaria take ƙara haɓaka tare da haifar da lahani ga rayuwar 'yan Najeriya. Ya ce a cikin kowaɗanne mutane 4 da ke da cutar malaria a duk faɗin duniya, ɗaya yana a Najeriya. Kazalika rahoton hukumar lafiya ta duniya kuma ya nuna cewa Najeriya kaɗai ce take da kashi 27 na dukkan cutar malaria a duniya. Haka kuma ƙasar ce ke da kashi 23 na adadin mutanen da cutar ke kashewa a faɗin duniya. Akan haka ministan ya ce ya zama wajibi a ɗauki ƙwararan matakai na yaƙi da cutar domin daƙile munin da take haifarwa na kisan jama'a a faɗin ƙasar. Ya ce yanzu haka ma'aikatar lafiya ta tarayya tare da haɗin gwiwar hukumar ta kula da lafiyar iyali da kuma shirin yaƙi da malaria na ƙasa sun shirya rarraba gidajen sauro masu magani har miliyan 3.7 da za a rarraba wa iyalai a dukkanin ƙananan hukumomi 20 na jihar ta Ogun. Gwamnonin da aka zaɓa a ƙarshen jam'iyyar APC mai mulki sun haɗa ƙuri'ar amincewa da shugabancin riko na jam'iyyar na ƙasa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. Ana ta taƙaddama kan sahihancin shugabancin nasa, inda wasu ƙusoshin jam'iyyar ke buƙatar ya sauka saboda zamansa shugaba ya saba doka a cewar su, kuma hakan ka iya yi wa jam'iyyar illa a nan gaba a zaɓuka na gama gari. Amma gwamnonin sun ce ba su hangen akwai matsala tafe, domin doka ba ta hana gwamna Mai Mala Buni damar shugabantar jam'iyyar a matakin ƙasa ba. Shugaban ƙungiyar gwamnonin na APC kuma gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu ya ce sun ƙara jin bayani daga masana shari'a kan wani hukuncin kotun koli kan batun gwamnan jiha ya kasance shugaban jam'iyya. A cewar Bagudu, bisa wannan dalili ne suka amince cewa sun amince da shugabancin riƙon ƙwarya na Mai Mala Buni da sauran mambobin kwamitin da yake jagoranta. Kazalika ya ce gwamnonin na APC sun gamsu da kamun ludayin shugaban kwamitin riƙon ƙwarya, musamman saboda ci gaban da aka samu a jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni da duk waɗanda suke aiki a tare da shi. Jama'ar garin Jibi a jihar Katsina sun ƙona wata motar hukumar kwastam kurmus bayan motar ta ƙwace ta kashe mutane 15 a garin. Fusasattun mutanen sun ɗauki matakin ne bayan faruwar lamarin a garin, amma jami'an da ke cikin motar suka ranta na kare don tsira da rayukansu. Hukumar kwastam ta ce mutum 5 ne hatsarin ya ritsa da rayukansu a lokacin da jami'anta suka biyo wata motar da ta fasa ofirin shinkafa zuwa cikin garin. Rahotanni sun rawaito wasu ganau na cewa motar ta fito ne daga hanyar Gurbi zuwa Jibiya, inda ta ƙwace wa direban ya hau kan mutanen da ke zaune a gefen hanya, inda mutum 10 suka rasa rayukansu nan take, daga baya wasu 5 suka bi su. Har zuwa lokacin da aka kammala haɗa wannan rahoto, babu wani bayani da ya fito daga hukumar 'yan sandan jihar Katsina kan lamarin. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ce alama ce ta gazawa a ce 'yan bindiga sun gagari gwamnatin jihar da shugaban ƙasa ya fito. Cikin wata sanarwa da ta fitar ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran ta na ƙasa Kola Ologbondiyan, jam'iyyar ta PDP ta kira ga gwamna Aminu Bello Masari ya daina koke-koken sa na cewa 'yan fashin daji sun damu jihar, a maimakon haka ya abin da ya kamata. A makon da ya gabata, gwamna Masari ya yi kira ga dakarun ƙasar da su tsaurara matakan tsaro a jihar, inda ya ce a kullum sai 'yan bindiga sun kai hari a ƙananan hukumomi 10 cikin 34 da ke jihar. PDP ta ce Abin damuwa ne kuma babbar gazawa ce a ce jihar shugaba Buhari ta faɗa ƙangin 'yan bindiga waɗanda ke mamaye ƙananan hukumomi, suna kashe mutane, suna yi wa mata fyaɗe tare da gallaza fararen hulan da basu ji ba basu gani ba. A cewar PDP, ba sabon abu ba ne gazawar shugaba Buhari, musamman akan abin da ya shafi tsaro, tattalin arziki da kuma yaƙi da cin hanci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da mutuwar wani mutum a ƙasar Gini sanadiyar kamuwa da ciwon Marburg. Cutar na haddasa mugun zazzaɓi da zuban jini da kuma mutuwa a wasu lokutan. Ana ƙoƙarin gano mutanen da ya hulɗa da su domin hana bazuwar cutar mai saurin yaɗuwa. Wannan dai shine karan farko da aka gano cutar a bil'adama Afirka ta Yamma. Jami'ai na amfani da tsare-tsaren da aka tanada a Gini da ƙasashe makwabtanta shawo kan barkewar cutar Ebola ta baya-bayan nan domin tunkarar sabuwar cutar. Sanata Rochas Okorocha ya alƙawarta gina jami'a musulunci wadda za a ke karatu kyauta a garin Daura. Sanatan, wanda tsohon gwamnan Imo ne, ya ce gidauniyarsa ta Rochas Okorocha ce za ta ɗauki nauyin ginin. Rochas, wanda a kwana-kwanan nan aka bashi sarautar Maga Alherin ƙasar Hausa a Daura, ya ce ɗaliban da za su shiga wannan makaranta ba za su biya ko sisi ba a matsayin kuɗin karatu ko wajen kwana. Ya kuma ƙara da cewa wannan tukuici ne na irin karɓa da soyayyar da aka nuna masa a garin Daura da ke jihar Katsina. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda wata Ba'amurkiya wadda ta yi zargin cewa an kai ta Birtaniya domin tara da ɗan gidan sarautar ƙasar Yarima Andrew ta shigar da ƙara a wata kotun New York tana zargin ya ci zarafinta. Cikin wata sanarwa, Virginia Roberts Giuffre ta ce cikin ƙarar tata tana mai neman a kwata mata haƙƙinta. Ta yi bayani dalla-dalla kan yadda mutumin nan da aka samu da laifin lalata da ƙananan yara, Jeffrey Epstein, ya yi kawalcinta zuwa ga Yarima Andrew. Wakiliyar BBC ta ce Miss Jeffrey ta ce wannan shawara da ta yanke ba a ɓaci mai sauƙi ba. Ta kuma ce Jeffrey Epstein ya tilasta mata tarawa da Duke na York Andrew a London da ke New York da kuma Virgin Island na Amurka. Yarima Andrew dai ya masa zargin da kakkausar lafazi. To sai kuma idan muka je ga ɓangaren labarin wasanni, za ku ji cewa bayan barin Lionel Messi Barcelona, ƙungiyar ta sanar da sunayen 'yan wasa huɗu da za su ke yi mata kyaftin. Sergio Busquets shine magajin Messi a matakin kyaftin ɗin ƙungiyar, sai Gerard Pique a matakin mataimaki, sannan Sergi Roberto da kuma Jordi Alba. Busquets da Pique da kuma Sergi Roberto sun yi mataimakin Messi a baya a ƙungiyar, yanzu kuma Barcelona ta ƙara da sunan Jordi Alba. A wasan da Barcelona ta doke Juventus da ci 3-0 a ranar Lahadi ta lashe kofin Joan Gamper. Busquets ya fara ɗaura ƙyallen kyaftin ɗin ƙungiyar. Dukkan 'yan wasan huɗu sun fara Barcelona daga makarantar koyon ta maula ta ƙungiyar da ake kira da La Masia. Kazalika ƙungiyar Barcelona ta sanar da cewa Sergio Aguero zai jinyar mako 10, ba za a fara gasar La Liga ta bana da shi ba sanadiyar raunin da ya samu. Aguero mai shekaru 33 ya koma Barcelona daga Manchester City kan yarjejeniyar kaka biyu bayan da yarjejeniyarsa ta ƙare a Etihad. Dan ƙwallon, wanda ya ce kaka 10 a City, ya zama kan gaba a cewa ƙungiyar ƙwallaye 260 a raga a fafatawa 390. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda ya tace mana labaran. Kada kuma ku manta, za ku iya ci gaba da bibiyar labaran tashar Unity TV da kuma sauran shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu wanda suka hada da Facebook, Twitter da Instagram, dukansu a Unity TV. Ni da na karanto, Nasiba Adam Idris, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, riya cikin
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.